A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ni kaina, ɗan majalisar dattijai mai wakiltar wannan mazaɓa ta Kano ta Kudu, da sauran al'umma da nake wakilta, nake so na yi amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyyata da jaje na abin da ya faru a garin Rano, Rano Local Government, hedikwatar wannan yanki na Kano ta Kudu, wanda har ya janyo da asarar rayuka akan wasu 'yan fitintunu da suka taso. Ina so na yi amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyyata ga shugabanni da iyali na jami'in 'yan sanda na wannan karamar hukuma, DPO kenan, da kuma iyali da 'yan uwa da mutanen gari na rasuwar ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗan wannan gari, wanda wannan dalili ya sa suka rasa rayuwarsu, da kuma waɗanda suka yi raunuka a sanadin abubuwa da suka taso. Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da Annabi, Allah ya sa bakin wahalar su kenan, Allah ya ba su ladan ayyukansu na kirki da suka yi. Wayanda suka yi raunuka da asarar dukiyoyi, Allah ya ba su lafiya. Masu asarar dukiyoyi kuma Allah ya mayar musu. Wanda suka haɗu damuwa na irin wannan abu da ya faru, Allah ka ba su haƙuri na damuwoyi da aka haɗu da ita. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara yin kira ga jama'a cewa dole sai ana yin haƙuri ta hanyar kai zuciya nesa, domin shaiɗan kullum gabar da yake kamawa kenan ya ziga a zo a haɗu da abubuwa na da na sani, wanda har za a iya rabuwa da rayuwa, wanda wannan ba karamar fitina ce da asara a tsakanin al'umma ba. Dole iyaye su tsaya tsayin daka wajen ayyukansu na ganin sun tabbatar da tarbiyya ta yara. Haka dukkanin wanda yake da alhaki ya tsaya ya tabbatar da ya sauke nauyin alhakin da ke kansa. A ƙarshe ina so na yi kira ga jami'an tsaro wanda suke da alhakin bincike da tabbatar da an hukunta waɗanda suka janyo wannan abin, a yi shi bisa adalci da ƙoƙarin kyautatawa, kada fushi da damuwa ya sa wanda abin nan bai shafe shi ba ya zama ya cutu shi ma. Duk da na san ita fitina dama haka take, shi yasa Allah Subhanahu wata'ala yake cewa a guji fitina ko ta da ita, domin ba wanda ya taso ta kawai take zuwa ta zo ta shafa ba, wanda bai ji ba bai gani ba. Da haka dole ne hukumomi su yi ƙoƙari wajen tabbatar da adalci. Adalci shine zai tabbatar da zaman lafiya da daidaito. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya kwantar da hankula ga baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya sake haɗa zukatanmu akan daidai, ya sake haɗa zukatanmu akan alkhairi. Zan ƙara tabbatar da ta'aziyyata ga gwamnatin jihar Kano da shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya da shi kwamishinan 'yan sanda. Allah ya gafarta wannan bawan Allah da shi wannan shugaba DPO kenan. Haka ina sake jaddadawa, shi ma wannan matashi da ya rasa rayuwarsa, Allah ya sada shi da manzan Allah. A nan nake cewa Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya ba mu haƙuri na wannan rashi da aka yi. Na gode.